Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan lokaci muna farin cikin sake saduwa da ku domin kawo muku kaɗan daga cikin tarjamar baitukan da ke cikin mu'allaqat na Zuhair bin Abi Sulma, Rabi'atu bin Rabah al-Muzani, shi Abu Sulman kenan. Wanda mun kai baiti na 33 da 4 da 5 a jiya, to amma sakamakon tarihi da muka yi dogo na kisar Hussein bin Damdam da kuma dalilin da yasa Al-Harith ibn Auf ibn Harith al-Murri da kuma Harim ibn Sinan ibn Harith al-Murri suka ɗauki gabarar yin sulhu sakamakon auren ‘yar Aus ibn Harith ibn al-Harith da yayi, wanda ita ce ta zama sababin yin sulhu kamar yadda masu ayyamul Arab suke faɗa. To, mun ji cewa a baiti na 33 yana cewa la'amri la ni'mas sayyida la ni'mal hayy jarra alaihim bima la yuwatihim Husayn ibn Damdami wa kana tawa kashhan ala mustakinnatin. Yace la'amri, na rantse da rayuwarka, la ni'mal hayy ma la ni'mal hayy, ma dalla da al'umma. Alhayyu shine gidaje 100 a waje ɗaya, kamar ka ce taushe ka, ko ka ce unguwa, ko ka ce shiya, amma dai gidanta ba sa huce 100 a wurin. Jarra alaihimu Husain ibn Damdam, wanda Husain dan Damdam ya je musu kasassaba da aika aika bima la yuwatihim, abin da ba zai dace da son zuciyarsu ba. To sai a baiti na 34 yake cewa wa kana tawa kashhan ala mustakinnatin, dama tawa kashhan ya ɓoye wata gaba ala mustakinnatin, a bisa wata ɓoyayyen niyya. Falahu abdaha, shi bai bayyana wannan niyyar ya ce gashi zai yi ba, walam ya taqaddami, kuma bai fito fili ya doshi yin ta ba a lokacin da ake tsaka da yin sulhu, ɓoyewa yayi. Sai baitiyan 35 yake cewa wa qala, ya ce sa'aqdi hajati, da sannu zan je in biya buƙatata ta hanyar kashe Harim, ta hanyar kashe wannan mutumi da ya kashe min ɗan uwana Harim ibn Damdam. Lallai sai na je na kashe shi, wanda shi wannan mutumin shine ya tun ana yaƙi shine ya kashe ɗan uwansa. Wa qala, sai ce sa'aqdi hajati, da sannu zan je in biya buƙatata in kashe wannan maƙiyin nawa, summa attaqi aduwi, sannan zan kare kaina daga sharrin maƙiyana, bi alfin min wara'iya, da rindina ta mahaya doki 1000 da za su zo min wara'iya a gabana, domin wara tana zuwa da ma'anar gaba, wara tana zuwa da ma'anar baya, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa kana wara'ahum malikun, ay wa kana amamahum malikun. Tana zuwa kuma da ma'anar baya, sannan tana zuwa kuma da wasu ma'anonin kusan ma'ana shida. To thumma attaqi bi alfin, ay bi alfi jundin min wara'i, a gabana, muljimi, kowannen su ya sanya wa dokinsa linzami, ko kuma bi alfin, da dawakai wanda suke ɗauke da mahaya, min wara'i, a bayana, muljami, kowanne ya sanya a dokin an sa masa linzami. To sai a baiti 36 yake cewa fashadda falam yufzi buyutan kathiratan. A wata ruwaya kuma fashadda falam tafza buyutun kathiratun. Fashadda, nan take sai ya ɗau azama ya kai ɗauki ta hanyar kashe wannan bawan Allah da muka yi bayani a jiya. Walam yufzi buyutan kathiratan, bai zaburar da gidaje da yawa ba, wani gida da ya nufa domin ya musu aika aika. Wannan dai mutumin dan Banu Ghalib cikin kabilar Abbas da ya zo bakunta wurinsa kawai shi ya farwa. Ko kuma lam tafza buyutun kathiratun, gidaje da yawa ba su wani razana ba saboda ba a san zai yi ba. Lada haithu alqat rahlaha Ummu Qash'ami, a daidai inda Ummu Qash'ami, a Ummu Qash'am kinaya ce ta mutuwa ko kuma yaƙi ko masifa. To a daidai inda yaƙin ko masifar ko mutuwar ta ajiye su, ta yada siddi, ta kwance siddi. Ma'ana abin da yake nufi shine ya nufi wannan bawan Allah ya kashe shi ba tare da wato wani ya ma san an yi ba, har sai bayan kisan ya faru.
To shi da kansa sai yake shi sai Zuhair yake cewa lada asadin, wato yayi haka ne a daidai lokacin da akwai rinduna da ya sifanta ta da zaki, shakis silahi, wacce take da cikakkun makamai da kansakali. Shakin asali daga kalmar shaki'un ne, to sai saboda alhamza din ta tsarrafat akhiral kalima, sai aka goge ta, sai aka maida ya'u ta zama a mahallinta a bisa dai wata hikima mai tsayi ta malaman sarfu wanda ba a mahallinta muke ba a yanzu. To an ce shaki silahi, ai tamus silahi kenan. Wasu kuma suka ce a'a, ai asali ma'khudun ne min ash-shauka, wa shaukatu hiya al-udda wal quwwa. Abinda ake nufi shine tanadi da kuma ƙarfi, masu ƙarfin makami. Ya sifanta su da zaki, to amma sai bai kawo, sai ka sifar a matsayin isti'ara murashaha, sai rashaha ta da wata sifa ta zakin domin ta yi nuni akan ma'anar ƙarfinsu. Sai ya ce lahu libadun, kai ka ce zaki ne su, zakin da yake yana da beza irin ta wuya ɗin nan, gashin wuya. Azfaruhu lam tuqallami, wanda ba a giggirbe, ba a daddatse fartansa ba, kumbarsa ba, saboda wato yayi farauta, yayi masifa mai yawa. Jari'in, ai lada asadin jari'in, wato wannan runduna da aka sifanta ta da zaki, to zakin wanda yake mai jarumta. Mata yuzlam, wanda duk sanda aka kai masa farmaki aka zalunce shi, wa aqib bi zulmihi, shi ma yana da zaluncin da yake ɗaukar fansa sari'an da garaje. Wa illam yubda bi zulmi, idan kuma ba a fara masa zaluncin ba ma, ya zulmi, shi din zai yi zaluncin. To abin da yake nufi, su waɗannan mutane suna da ƙarfin da in ma baka taɓa su ba, su za su iya taɓa ka, amma duk da haka suka haƙura. To sai ya faɗa a cikin baiti na 39 yake cewa jari'in mata yuzlam yu'aqib bi zulmihi sari'an wa illa yubda bi zulmi yuzlami. Sai ce a cikin baiti na 39, ra'au zim'ahum, wato su waɗannan ayari ko wannan runduna da na yi musu da shi Husain ibn Zamzam ya musu kisa, ko kuma rundunar Dahis wal Ghabra, rundunar Abbas da Zubiyan gaba ɗaya, ra'au sun je sun kai raƙuman su kiwo, sun yi kiwo zim'ahum a ɗan lokacin da zai isa a ce mutum bayan ya sha ruwa ya ƙara jin kishirwa. Azzim'u shine alfatratu ma baina shurbatayn, shariba thumma istaraha wa shariba maratan ukhra. To abin da yake nufi, an yi yaƙi an gama a ɗan tsakaitaccen lokaci, kamar lokacin da za a ce an kora raƙuma sun je sun sha ruwa sun da kuma sun yi kiwo. Hatta idza tamma auradu ghimaran, to sai bayan sun gama kiwon abinci sun ci ƙaya sun ƙoshi, to auradu sai suka kora raƙuman nasu ghimaran zuwa tafki. Wato da suka kora su zuwa tafki, to tafarra bisilahi, wanda tafkin ya daddatse ya kyakkece bisilahi da makami wa biddami da kuma jini. Abin da yake nufi shine mutanen nan kai ka ce raƙuma ne aka kora su kiwo, suka yi kiwo suka gaji suka huta, sannan aka kora su ruwa suka sha. To su ma haka sun je an yi yaƙi an ɗan tsagaita, kuma daga baya sai aka zo aka sake faɗawa cikin yaƙin da aka je aka yi ta tayi, aka yi ta tayi. To sai yake cewa a baiti na 40, sai yake cewa faqaddaw manaya bainahum. A wannan yaƙin sai suka hukunta mutuwa tsakaninsu, aka yi ciniki aka biya kowa, aka siyan masa da gwargwadon mutuwar da zai iya siya, kuma shikenan aka kutsa aka mutu. Thumma asdaru ila kala'in, sannan kuma bayan an yi mutuwar sai kuma aka dawo aka tafi zuwa ga makiyaya mustawbilin, wacce take mara daɗi, mutawakhimi, mai ɗaci. Mustawbil asalin a kalmar istawbala shay, idan ya zanto abin bai yi daɗi ba kenan, fa akhadnahu akhdan wabila. To kishiyar mari shine kuma wabil wa wahim. Wahim din kuma shi ma shine abin da yake ba sauƙi a cikin sa, wanda yake ghairu mustamra.
To shine faqaddaw manaya bainahum thumma asdaru ila kala'in, sannan suka fito daga ruwan wajen mashayar suka kuma nufi wajen kiwo mustawbilin marar daɗi mutawakhimi wacce take ta sharri. To sai ya faɗa a baiti na 41 ce la'amruka, na rantse da wanda yake kula da rayuwarka, ma jarrat alaihim rimahuhum, da Harim ibn Sinan da Al-Harith ibn Auf, makamansu ko masu nasu mashina, jam'in mashi, ba su yi laifi ba, ba su yi musu wani laifi ba, ma'ana ba su yi amfani da su sun yi laifin zubar da dama ibn Nahik, jinin ibn Nahik wanda yana ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe aka biya diyarsa, au qatalal musallimi, kuma ba su suka kashe al-musallim ba. Wala sharakat, abaiti na 42, wala sharakat fil mauti fi dami nawfalin, kuma ba su yi tarayya ba wajen kashe Naufal, wala Wahabin, balle Wahab, minha, a yaƙin da aka yi, walabnal Mukharrami ko walabnal Mukhazzami, ba kuma su aka kashe Ibnu Muhazzam. Wa'annan mutanen dukkansu, na rantse da rayuwarka, Harim ibn Sinan da suka biya diyan nan da Al-Harith ibn Auf ba su yi musharaka wajen kashe ɗaya daga cikin wayannan mutanen ba. Fa kullan, amma da Ibn Nahik ɗin da kuma Naufal ɗin da Wahab ɗin da Ibn Mukhazzam ɗin da Al-Musallam ɗin, dukkansu fa kullan, ay fa kullan min ha'ula'i arahum, na ga Harim ibn Sinan da kuma wato Harim ibn Sinan da kuma shi wato Al-Harith ibn Auf, dukkansu na ga wato ainihin na ga sun ɗauki diya sun biya. Yaqilunahu sahihati malin, na ga suna biya diyar wato dukiya wacce take ingantacciya, tali'atin ta raƙuma, bi makhzami, wa'anda raƙuman dukkansu in ka gansu a na'am, in ka gansu kowanne daga ciki a baitin, ko kuma in ce kowanne daga cikin raƙuman an huda masa hanci, alama cewa raƙumi ne lafiyayye sahihi. Suna ɗaukar wannan diya ne su biya lihayyin hilalin ya'simun nasa amrahu, saboda zaman wuri ɗaya. Hilal jam'u halin ne, abin da ake nufi da shi kuma wato shine sun ba da wannan diyan ne saboda wayannan mutanen da suka sauka a wurin ko suke zaune a wurin, ya'simun nasa amruhum, wanda lamarinsu na biyan wannan diyar zai tsara jinin mutane ya kiyaye su. Idza tarraqat ihdal layali bi mu'zami, idan ihdal layali, ɗaya daga cikin kwanci tashi, tarraqat, ta farar da wani abu cikin dare wanda yake abun mu'zami na musiba babba, ma'ana idan wata musiba ta faru to za su taru su haɗu su kare wa'annan mutane. To sai yake cewa kiramin, su wa'annan mutane mutane ne wa'anda suke manya. Fala dhuddighni yudriku tabluhu, wato dhuddighni ma'abocin adawa, wanda adawa ta zauna masa a zuci, bai isa yudriku tabluhu, wanda baƙin cikinsa da ƙyashinsa ba zai isa alaihim a kansu ba, ko kuma alaihim bi muslimi, wanda baƙin cikinsu ba zai ƙasƙantar da waɗannan mutanen ba. Walal jarimul jani, haka zalika shi ma mai laifi mai janyo aika-aika, shi ma aika-aikarsa da laifinsa ba za ta isa zuwa gare su ba, su waɗannan mutane, saboda tashi tsaye da suka yi wajen kare abin da ya faru. To daga nan kuma sai Zuhair zai shiga cikin hikimomi wanda suke tarin hikimomi, wanda ya fara daga sa'imtu takalifal hayati wa man ya'ish 80 hawlan la abalaka yas'ami wa a'lamu ma fil yawmi wal amsi qablahu ولكنني عن علم ما في غد عمي رأيت المنايا خبط عشواء من تصب Tumituhu wa man tukhti yu'ammar fayahrami wa man lam yusani fi umurin kathiratin yudarras bi anyabin wa yuta bi mansimi wa man yaj'al al-ma'rufa min duni irdihi yafiruhu wa man la yattaqi ash-shatma yushtami. To yake cewa sa'imtu takalifal hayati, haƙiƙa na gaji da canje-canjen al'amura na rayuwa. Yau abu ya faru, gobe wani ya faru. Wa man ya'ish na haula, duk wanda ya rayu shekara 80, yas'ami, shi ma zai ƙosa. La abalaka, wannan asali la abalaka kalma ce da Laraba suke amfani da ita, asalinta ta jafa'i ce, amma ba jafa'in ake nufi ba, ya zama usulubi ne na Larabawa na cikon magana ko ƙarfafa magana, kamar a ce taribat yadaka, kamar a ce sakilatka ummuka. Zaka ga asali kamar da can zagi ne, to amma kuma yanzu ya zanto kawai cikon magana ne. Wa man ya'ish na haula la abalaka yasami wa a'lamu ma fil yawm. A baiti na 47 ya ce na san abin da ya faru a yau, wal amsi qablahu, na san abin da ya faru a jiya kafin yau, walakinnani an ilmi ma fi gadin ami, sai dai ni makaho ne game da ilimin abin da zai faru a gobe. To a nan ne ma fa ake cewa gaskiya Zuhair a cikin waƙarsa akwai wasu abubuwa da yawa da suka dace da musulunci. A nan kaga yana nuna shi bai san gaibi ba. Ra'aitul manaya, na ga mutuwa, khabta ashwa'a, irin fagauniya take yi tana bugar duk abin da ta samu, mantasib, duk abin da ta samu, irin yadda makauniyar taguwa take yi. In ta tau duk abin da ta gani a gabanta banke shi take yi. Man tusib, duk wanda ta same shi, tumitu, mutuwan nan sai ta kashe shi kawai. Dan haka a yanzu ba mu sani ba, mu ɗin da muka tsufa shekara 80 mu za ta ɗauka ko na ƙasa da mu. Wa man tukhti, duk wanda ta tsallake shi, yu'ammar, in ya ma rayu tsawon shekaru, fa ya harami, to zai zo ya tsufa kuma kaga rayuwar ma ta gagare shi. Daga shekara 50 ƙuruciya ta huce, an fara kuma tunanin komawa. Daga shekara 60 to kuma an fara rashin lafiya. Daga shekara 70 kuma shikenan an zama duk wata cuta da rashin lafiya kan mutum take faɗa. Daga shekara 80 kuma shikenan mutum ya kai inda ba a ma tunani. Daga shekara 90 ko wannan shi ba wani abu da za a ce game da shi. Wanda ya kai shekara 100 ko a raye yake, amma kai ka ce matacce ne, sai ka ji ma yana ta kukan mutuwa, mutuwa, mutuwa. Gaba ɗaya rayuwar kana shekara 10, wa ibn ashirin min as-sinina ghulam rufi'at an nadhirihi al-aqlam wa ibn 20 lis-saba wat tasabi laysa yuznihi an hawahu malam. Farkon rayuwa zuwa shekara 20 baka san me rayuwa. To inda ake fara fuskantar rayuwa, wa 30 quwwatun wa shababun wa huyamun wa law'atun wa gharam, fa idza zada ba'da dhalika 10 fa kamalun wa shiddatun wa tamam. To kuma daga nan sai a fara hawan jini, ciwon suga da sauransu. To shine wannan baitin abin da yake nufi kenan. Wa man lam yusani fi umurin kathiratin, duk wanda lam yusani, wato a bai yi ƙoƙarin rarrashin mutane ba, fi umurin kathiratin, a abubuwa da yawa, to yudarras bi anyabin, wa'annan mutane za su gagare shi, za a gartsa masa cizo da zaga, ita ce fira. Wa yutsa, kuma za a take shi bi mansimi, da ƙasan kofato, shine na taguwa kenan. To abin da yake nufi dai, za a rinjaye ka, a kaskantar da kai idan baka tsaya ka yi karatu, ka koyi sana'a, ka tara abin da zaka tara, ka siya wa kanka mutunci ba, sai ka kana zuwa waje ma ana kora ka. Shine ma'ana wa man lam yusani fi umurin kathiratin yudarras bi anyabin wa yuta, za a take mutum bi mansimi. Mansim kuma shine a wato kamar takalmin doki ko takalmin raƙumi, wanda in aka take ka da irin wannan kuma shikenan. Wa man yaj'al al-ma'rufa min duni irdihi, wanda kwa duk ya sanya al-ma'rufa, abu abun alkhairi, na'am, min duni irdihi, a koma bayan mutuncin sa, to ya firhu. Na'am, min duni irdihi, koma bayan mutuncin sa, ya firhu. Wa man la yattaqi shatma yushtami, to wato wanda duk bai ji tsoron zagi ba, to yushtami, za a kwa zage shi. Ma'ana wanda duk bai ji tsoron mutane su zage shi ba, to za a zage shi. Wanda ya baiti na 40 da na 50 kenan ko, wa man yaj'al al-ma'rufa fi din min duni irdihi, shine na 50 ko mun karanta na 51? To za mu karanta na 51 ƙara.
Yake cewa wa man yaku za fadlin fa yabkhal bi fadlihi, wanda duk ya zama yana da dukiya kuma sai yake wato rowa da dukiyar da Allah ya bashi, ala qaumihi, yake wa mutanansa rowa, yustaghna anhu, mutanen Allah zai sa su wadatu gaburansa, wa yuzmami, kuma za a zo a dinga zarginsa. Wa man yufi la yuzmam, wa man yahdi qalbahu, ko wa man yuhda qalbuhu ila mutma'innil birri la yatajamjami. Wa man yufi, wanda duk ya cika alƙawarin da ya ɗauka, la yuzmam, ba za a zarge shi ba. Wa man yuhda qalbuhu, wanda duk aka shiryar da zuciyarsa ila mutma'innil birri, izuwa nutsuwa ta aikin alheri, la yatajamjami, to ba zai dinga shakka yana tunani yana tsoro yana ganin wani abu zai iya faruwa ba. Wa man haba asbabal manaya, wanda duk yake jin tsoron dalilai na mutuwa. Almanaya jam'u maniya, maniya kuma ita ce mutuwa. An yi jam'in ta nan ne saboda yawan sabubbanta, wa illa ita mutuwa ɗaya ce, amma dai tujma'u ko yujma'u lafzu li kasratil asbab. Yanalnahu, wa'annan sabubban mutuwar sai sun zo sun riske shi. Wa in yarqa asbabas sama'i, ko da ya hau matattakalar sama, bi sullami da kuranga ko kuma da tsani, ya hau sama ya je can ƙarshe ya ɓuya. Wa man yaj'al al-ma'rufa fi ghairi ahlihi yakun hamduhu dhamman alaihi wa yandami, ko abashaka. To wa man yaj'al al-ma'rufa fi ghairi ahlihi, wanda ya ɗauko aikin alheri sai je ya kai shi a wurin da ba a nan ake yin alherin ba. Shikenan wata mace yake so, ga ƴan uwansa suna buƙata, sai ya ƙi ba wa ƴan uwansa, sai je kawai ya bata, kuma tana da mai mata. To yakun hamduhu, godiyarsa za ta kasance zamman alaihi, zargi ne. Can ƴan uwansa da zai ba su 10,000, zuwa za a yi da iyaye da kakanni a yi ta masa godiya. Ita kuwa aka bata 10,000 ma, watakila tunda ba aurenta aka yi ba, kila ma ba aurenta za a yi ba, sai ta ce 10,000 kawai za a bata, ko ta karɓa kuma ta yi zagi, ko a bayan ido ko a gaban ido. To wayan dami kuma in ka ji sai ka yi nadama. Wanda duk ya je alheri bayan da ba a nan ake yin alheri ba, to ƙarshen ta shine zai nadama. Wannan ke da baiti da 54. Sai yake faɗa a baiti da 55, wa man ya'si atrafaz zujaji, wanda duk ya kaucewa atrafaz zujaji, wato gefen daddaga. Daddaga shine tsinin mashi. To yuti'ul awali, to kuwa al'awali jam'u aliya, aliyatur rib shine kuma saman mashi, kishiyar ƙasansa kenan, shine al'awali. Idan ka lura da yanayin yadda mashi yake, yuti'ul awali, wato rukibat kulla lahzami. Al-lahzam, kamar yadda malaman lugha suke faɗa, cewa wanda duk ya saba wa gefen mashi, to wanda ya bar daddaga, ya saba wa daddaga, to kuwa zai bi saman mashi wacce take a nan ne duk wani tsini ko haƙorin mashin a nan yake, ko kuma a nan aka abin nan, a nan yake. Abin da yake nufi shine wanda duk ya ƙi a yi sulhu, to yaƙi ko zai zo ya bi da shi, dole zai rasa nawa yaƙi. Wannan shine abin da yake nufi. Wa man haba wa man ya'si atraf az-zujaji fa innahu yuti'u al-awali rukibat kulla lahzami. Zai bi saman mashin da yake a nan ne tsinin yake, kuma a nan zai gamu da gabansa. Don haka gwanda ma mutum, shine ake cewa wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Wanda ya ƙi sharan masallaci zai ta kasuwa. Wa man lam yadhud an hawdihi bi salahihi yuhaddam, wa man la yattaqi wa man la yadhlim an-nasa yuzlami. Yace wa man lam yadhud an hawdihi, wanda duk ya haka tafki kuma bai tsaya bi salahihi da kansakalinsa, yazud ya dinga kore mutane ba, zada bi ma'ana aka kore su ka hana su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innama mathali wa mathalukum, misali na kamar misalin ku ne, ka misali na tsakani na da ku kamar misali mutum ne da ya wato da ya kura wuta, auqada naran faja'alatil janadib wal farash yaqana fiha, sai ga malam amal littafi da fada wuta suna fadawa ciki.
Shi kuma yana kore su. Manzo Allah ce wa ana azudukum, ni kuma ina ta kore ku kar ku shiga wuta. Sannan da hadisin walayzadanna an ummati an haudi umma, za a zo a dinga kore wa ƴansu mutane a hana su zuwa tafkina. Abinda Zuhair yake nufi, yadda ruwa yake da wahala a wajen Laraba, in ka zo ka haƙa ɗan tafkinka kuma baka tsaya ka zara kan sakalinka ka hana mutane su zo ba, to yuhaddam, za a murƙushe ka kuma a ƙwace ruwan. Wa man la yuzlimu nasa, in baka iya zalunci ba, yuzlami, kai kan za a zalunce ka. Da ka tanadi karanka dan karan makwabcinka, ka tanadi wawanka saboda wawan wani. Wai abin da yake nufi kenan. To a nan da ya kaga kamar ya ɗanyi abin da ya shafi jahiliya. Wa man yaghtarib, duk wanda ya nuna shi baƙo ne a waje, yahsib aduwan sadiqahu, to zai ga maki ma ya zaci masoyinsa ne, dan waɗanda suke zuwa su kewaye shi bai sanya suke ba. Wa man la yukarrim nafsahu, wanda duk ba zai karrama kansa ba, lam yukarrami, shi ma ba za a taɓa karrama shi ba. Sai a baiti na 58 yake cewa wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin, duk sanda aka ce mutum yana da wata ɗabi'a, wa in khalaha takhfa 'ala nasi, ko da ya zaci wannan ɗabi'ar ta ɓuya mutane ba su ganta ba, tu'lami, to za a san wannan ɗabi'ar sai an gane ta. Sai ce wa ka'in, tana yiwa tura min samitin laka mu'jibin, wato kaga wanda yake samitin yayi shiru yayi kawaici laka gare ka, mu'jibin mai burge ka, to amma sai ka lura sai ga ziyadatuhu, ƙaruwar mutuncinsa da al'ajabinsa, au naqsuhu, ko raguwar mutuncinsa da mamakin da yake baka, fit takallumi, sai yayi magana tukuna. An ce wata rana Imam Shafi'i yana zaune, sai ga wani mutum ya shigo, yana shigowa da gemu da komai. Tun da ya shigo sai Imam Shafi'i, Allah ya ji ƙasar rama, ya naɗe ƙafarsa, ya naɗe ƙafarsa, ya kasa ya miƙe ƙafa. Ana zaune, mutumin nan ya yi shiru, Imam Shafi'i ya zaci wani babban malami ne. Sai da tafiya ta tafiya can, sai mutumin nan ya ce, daga ta wala, ina da tambaya, da Annabi Adam ya hajji waye ya masa aski? Sai Imam Shafi'i ya ce, to ana li Shafi'i an ya mudda rijlai. Yanzu lokaci ya yi Imam Shafi'i da zai miƙe kafarsa, saboda zaka ga mutum sai ya yi magana tukuna zaka gane waye shi. Sai wani sai ya wallafa littafi zaka ashe duka dai kana zaton haka ne. To wannan shine baiti na 59, yake cewa lisanul fata nisfun, shi mutum da kake ganin sa an raba shi kaso biyu, rabin sa shine harshen sa me yake faɗa, wa nisfun fu'aduhu, rabin kuma ɗaya rabin shine ya zuciyarsa take tunani. Falam yabqa, ba wani abu da ya saura an ka ɗauke harshe da zuciya, illa suratul lahmi wad dami, in ba hoton zuciya da jini da nama kai da jini ba. Don haka ke cike cewa al-insanu bi asgharaihi ko al-mar'u bi asgharaihi, mutum dama ana kiyasin sa ne da abin da yake faɗa da kuma tunanin da yake a zuciyarsa. Wa inna safaha shaykh la hilma ba'dahu, wa inna al-fata ba'da safahati yahlami. Yace wa inna safaha shaykh, shi dattijo mai shekaru idan ya wauta, to fa ba maganar hilma hankali ba'dahu bayan wannan wautar. To innal fata, shi yaro ko ba'da safahati, watakila bayan yayi wautar, yahlumi, daga baya hankali zai iya zuwan masa. Wa shaykhu la yatruku akhlaqahu hatta yuwara fi thara rimsuhu ko fi thara rimsihi. Shi dattijo baya barin ɗabi'unsa har sai ya mutu. Sai ya ce sa'alna fa a'taitum, mun roƙe ku kun ba mu, wa udna fa udtum, mun sake dawowa kun ƙara mana, don haka muna da karamci ba za mu ƙara ba. Wa man akthara tas'ala, wanda duk ya yawaita roƙo, sai hurami yawman, wataran za a hana shi. Wa man akthara tas'ala yawman sai hurami. Wannan kuma magana ce mai kyau ƙwarai da gaske, cewa wanda duk ya cika roƙo za a hana shi. At-tas'al ala wazn taf'al, wato masdari ne. Duk masdarin da ya zo ala wazni taf'al to ane wa ta'un din fataha, in banda masdari guda biyu saboda su ma sun yi kama da suna, shine tilqa da tibyan. Falamma warada tilqa Madyana, ko falamma tawajjaha tilqa Madyana, sai kuma tibyanan likulli shay. Amma in ba haka ba, duk kalmar da ka ji ta ala wazn taf'al kuma da kasra, to suna ce, su ma kuma an kididdige su suna da adadi, irin su timsal, irin su tiryaq na magani, Irin su da sauransu dai, amma irin su ta'adad, tas'al, abin nan da sauransu, wannan za ga duka in dai masdari ne to bi fathi ta ne, banda tilqa da tibyan. To wannan shine ƙarshen baiti na 62, kuma shine ƙarshen mu'allaka ta Zuhair bin Abi Sulma. Da fata abin da ko dai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.